Masu kallon mu. A yau za mu magana ne akan wata sabuwar clipper wadda take rechargeable ce, sannan kuma cordless ce, sannan ba ta da waya gaba ɗayanta in dai ba ta cajin ta za ka sa ba. Sannan kuma charging time ɗinta gashi nan kusan tana yin 4 to 5 hours, kuma yadda suka faɗa hakan ne. Sannan kuma idan ka cajin ta tsakanin 4 to 5 hours, za ka iya amfani da 240 minutes, wanda shi yake making ɗin kusan 4 hours. Sannan kuma batirin kanta 2000 milliamperes ne, ƙaramin batiri ne, amma kuma wannan bai hana ta riƙe caji sosai ba. To yanzu bari mu yawa kafin mu buɗe ta ma, tana zuwa ne variant kala-kala wanda ya haɗa da fara da silver da kuma baka, ga su nan. Ko da za ka siya ta, idan ka je za ka ga akwai black, white da silver grey. To ya danganta da wanda kake so. Ni dai wannan black variant ɗin na siya, ba wato baƙar. Sannan kuma ni a kasuwa na siya, kasuwan Sabon Gari na nan Kano State. To abin da na siya ta a nan, na siya ta kusan 4500 ne a wajen wani dealer, amma kuma tana kaiwa har zuwa 6800 idan a online ne kamar Jumia ko Konga. Duk da zaka ga wasu kayan nasu suna sauƙi, amma dai ita wannan clipper gaskiya na fi samun sauƙin ta a kasuwa akan yadda na same ta a online stores. Yanzu idan za mu buɗe cikinta, bari mu buɗe cikinta mu ga me a ciki. Gashi nan muna buɗewa, user manual ne ya yi welcoming ɗinmu, wanda ba ma kowa ne zai iya samun dama ya karanta shi ba. Akwai steps a ciki, step kala uku, ya danganta da yawan gashinka idan za ka yi aski. Sannan kuma ban da shi akwai lubricating oil da take zuwa da shi. Lubricating oil ɗin gaba ɗaya bai fi kwata ɗin roban ba, ba shi da yawa, amma kuma zai lasting sosai. Sai kuma cajin da ake caji da ita, wanda ga ta nan kamar adapter haka take. Daga ga voltage ɗinta kusan 100 to 240 voltage za ta iya ɗauka ba tare da matsala ba. Sannan kuma tana ba da 5 volt wanda ya kai kusan 1000 milliamps. Wajen cord ɗin gashi nan, cord ɗin da ake sa a waya. Cord ɗin ya kama da na radios wanda ake yi, wanda suke amfani da electricity ko kuma wanda ake cajin su. Amma idan ka sa wannan ba lalle ba za ma su yi ba, saboda kana sa za su ma reading ɗin error. Saboda shi wannan a cikinsa akwai kamar transformer ɗin nan na charger wanda yake regulating ɗin current. To sai kuma ita clipper yanzu. Ta nan dama na ce muku black ɗin na siya. Ga ta nan, ba ta da nauyi sosai, it's not that heavy gaskiya. Sannan kuma design ɗinta ma ya burge ni sosai. Zan buɗe ta. Steps ɗinta. Sai kuma switch ɗinta. Nan take amfani. Vibration ɗin ma kaɗan ne, amma kuma wannan bai hana ta ta yi aski sosai ba. Ga inda take reading ɗin caji nan da yake digital ce wannan. Ga sunanta nan Kiki New Game. Ko da za ka neme ta. Wannan shine wajen da ake sa code ɗin idan za ka yi caji. Akwai abin da na manta ma na sa shi a baya, ban nuna muku ba, shine ɗan comb ɗin da za ka ɗan goge clipper naka maybe idan kana aski. Sannan haka zai danganta da yadda kake so. To wannan ita ce clipper ɗin Kiki New Year, wanda za ka iya sayan ta idan kana so ka dinga aski personal haka ko kuma commercial aski haka, duk za ta yi ma. Idan kai mai aski ne, at least kowane caji idan ka mata sau ɗaya za ta iya kai ma ka yi Kamar haircut har guda irin biyar haka, za ka iya wa mutum biyar aski ba tare da matsala ba a lokaci ɗaya. A nan gaba za mu kawo muku review ɗin wata clipper daban. Kar ku manta ku danna subscribe saboda ku kasance tare da mu.